Zubair bin Awwam ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, makusancin Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan dan gwaggon shi, sannan kuma yana cikin asharatul mubashshiruna bil janna. Ya auri mata a Madina, ta kafa mai sharaɗi cewa lalle sai na dinga zuwa masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam isha'i. Dama a Madina ne, in ka yadda ko an yi aure to dole za a yi haka. Da ku kiyaye, duk wani in ka aure yarinyar mutane kai sharaɗin za ta je university, dole ka bar ta je university. In baka so sai ka ce baka yi tun daga farko, babu wanda ya saka. Musulunci bai yadda da algushu ba, da hituwa da ƙarya da fitowa da yaudara. Daga shi asharatul mubashshiruna bil janna ne, amma ku tsaya ku je da maza ka tunani. Sai suka yi sharaɗi da ita cewa lalle lalle sai ta dinga zuwa masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma yana tsananin kishi, ya yadda, amma aka yi aure kar ta kubce mai, radiyallahu anhu. Da ya zo duk ya ga ta shirya za ta je masallaci, sai ya ji babu daɗi, ya ce masallaci zaki je? Sai ya ce ko zaka hana ni ne? Wata in ka san alƙawalin mu da muka yi da kai. Sai ya ce a'a. Sai nan sai ya shiga gabanta za ta je masallaci, sai ta hanyar masallaci ya laɓe, kusan babu hitillu. Sai da ta wuce sai ya taɓa bayanta, sai ya sheka da gudu. Halas ne ya taɓa kuma ta ce ko sai ya sheka da gudu kawai, ita bata san kowane na ba. Gobe lokacin isha'i sai ga bata shirya ba, sai ce baki zuwa masallaci? Sai ta ce maza sun ɓaci yanzu. Shikenan yayi winning, babu duka, babu zagi, babu karya alƙawali. Ita ta gada wata ce ba ta zuwa saboda mai saboda maza sun ɓaci. Ba ta san sun ɓaci da wayo ba ne. Allah ta'ala.